Ƙungiyar wasan kare kai ta Shotokan ta yi bikin gwajin nasarorin da ta samu a gasa ta ƙasa da ta wakana a garin Maradi, inda ta kasance a matsayi na uku a dukkan faɗin ƙasar.
A cikin kasahin karate gaba ɗaya a cikin wannan ƙasa, muna da mataki na uku, da ƙoƙarin Konni da ƙoƙarin Tawa da kamawa shugabanni da kamawa mutane wanda sun ka kama ta wannan hanya an ka samu tattali, yara sun kai gaba sun kawo inda ake yau. Yanzu a cikin matsayin da ake, médaille 10 mun ka tau da su, médaille huɗu mun zo an buga final da mu, médaille uku mun ɗauki matsayin troisième a cikin wannan tafi.
Jama'a da dama ne suka halarci atisayen da 'yan wasan kare kai na Birnin Konni da suka dawo da wannan nasara daga jihar Maradi a kwambala ta ƙasa, kuma waɗansu daga cikin 'yan wasan na kare kai na Birnin Konni da suka yi galaba a garin na Maradi daga cikin tawagar ta Birnin Konni sun nuna farin cikinsu tare da gamsuwa game da galabar da suka samu a mataki na ƙasa.
Karate ta mata tana da amfani sosai da ɗaya mace. Saboda kamar yanzu idan mutum ya kawo maka hari, akwai abin da za ka yi ka tare mishi ka maida mai da hari ne. Ai mutum ba shi gajan haɗa ba, inda ya isa da kai ne sai an ja shi.
Gwargwado dai gaskiya mun ta yi matakin da mun kai tunani mu kai, ba mu kai shi ba. Ba don komai ba saboda mun haɗu da waɗanda gaskiya sun yi mu antarjama. Ba don komai ba suna samun kulawa, nauyinsu da al'amuransu fiye da komai yadda ake ɗauka su fiye da mu nan.
Wannan wasa na motsa jiki na karate, wani muhimmanci gare shi ga rayuwarka?
Ga rayuwata na shiga wannan abu ne ba don komai ba saboda sport. Gaskiya kuma alhamdulillah ina jin daɗin jikina ko ta yaushe.
Irin wannan motsa jikin da waɗansu 'yan wasan kare kai na Birnin Konni suka yi ya ƙara ƙarfafa ma masu sha'awar wannan wasan na kare kai na wannan garin game da irin ƙoƙarin da suke yi a kowane lokaci na damƙo nasarori a kowace dama a kwamɓaloli na ƙasa da ke wakana ko a jihohi ko kuma a babban birnin ƙasar. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, taskar VOA daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.